والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan ka al'ummar musulmi duk inda muke a wannan ƙasa, lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama malamai kuma ya ba su matsayi, kuma wannan matsayi yana nan tare da su muddin ba su kasance mushrikai ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratu al-Fatir aya ta 28 zuwa ta 35. Allah ya ce daga cikin halittunsa gaba ɗai na mutane da dabbobi da dabbobin ni'ima waɗanda suke da nau'ukan launuka, to dukkan bayansa gaba ɗaya masu jin tsoron Allah daga cikin bayansa su ne malamai. Baya da za a yi ka shiga cikin gungun masu tsoron Allah alhali kai ba malami ba ne, ko da kai mai ibada ne, ba ka cikin masu tsoron Allah sai ka zama malami ko ka zama almajiri ko ka zama matambayin malami. Ya zama dai ta hanyar malantaka ne ake samun tsoron Allah. Allah mabuwayi ne ko mai gafara. Sai Allah ya ci gaba da fito da ina ake samun malantaka. Sai Allah ya ce lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suka tsayar da sallah kuma suke ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi, suke ciyar da abin da muka azurta su da shi, inji Allah, a asirce da bayyane, to suna fatan wani kasuwancin da babu asara a ciki, kuma Allah zai cika musu ladarsu kuma ya ƙara musu daga falalarsa. Lalle Allah mai gafara ne mai yawan godiya. Allah ya ce abin da muka yi maka wahayi na littafi shine gaskiya mai gazgata abin da ke gabaninsa, kuma lalle Allah game da bayansa masani ne kuma mai ganin su. Wannan ya nuna kenan inda ake samun malantaka shine Qur'ani. Allah ya ce sannan sai muka gadar da Alƙur'ani daga cikin wasu bayi waɗanda na zaɓa daga cikin bayina. Daga cikin bayin nan da aka zaɓa ma Qur'ani, aka zaɓa aka ba Qur'ani, sun kasu kashi uku. Kuma har duniya ta ƙare wa'innan ma'abota Qur'anin nan suna nan kashi uku, ma'ana malamai suna nan kashi uku. Daga cikinsu akwai mai zaluntar kansa, ma'ana akwai malami mai saɓon Allah. Daga cikinsu akwai wanda yake matsakaici, bi ma'ana yana kiyayewa ƙwarai da gaske, wato za ka ga cewa dai ayyuka na haramun kan bai, amma yan makaruhai kila yana ɗanyi. Daga cikinsu akwai na ƙolin ƙololuwa waɗanda suke ‘yan rigyangyanto ne a wajen ayyukan alkhairi. Allah ce to wannan falala ce mai girma a wurin Allah. Don haka kowane irin malami dole ya kasance ɗayan cikin waɗannan guda uku. Ko dai malami ne mai sakaci, mai zaluntar kansa, masabin Allah. To saɓon Allah malami ba ta hidda shi daga malantaka ba. Wannan fa shi Allah shi ya faɗa ba ni ba. Ko kuma ya zama matsakaici ne, a ɗan taɓa kaɗan, taɓa kiɗi taɓa karatu, amma dai malami ne. Yawa, to wannan ma bai hidda shi daga malantaka ba. Sai kuma wanda yake ƙwararre, wanda galiban malamai idan aka ce malamai kowa yana nufin wannan kashin na ƙarshe, manya-manyan waɗanda suke kaban muƙarrabu na kenan. Ko alama kuskure ne, rashin sanin addini ne ka ce malami ba zai sa'a ma Allah ba. Dan ya sa'a ma Allah ka ce ka zauna ka zage shi kai mashi tatas. Yana nan kada nan ƙasar nan uku. Allah ce kuma wannan falala ce mai girma ka kasance cikin malamai. Kaga Qur'ani ne, sai Allah ya ce kuma sakamako aljanna za su shiga, ana yi masu kwalliya da ainihin zinari da lu'ulu'i, kai tuhon su ma alhariri ne. Za su ce alhamdulillah, dukkan nau'in yabo da godiya tabbata ga Allah wanda ya tahiyar da baƙin ciki a gare mu. Lalle Ubangiji mai yawan gafara ne mai gode ma wanda ya aikin ƙwarai, wanda ya zaunar da mu wani gida na zama daga falalarsa, wani abu na wahala bai shafa mu, wani abu na bala'i bai shafa mu. Wannan su ne ainihin makoma malamai, kuma ita ce makoma ta dukkan wanda yake biye da malamai. Dan ya ba mu wani hoto ana ba yadda za a yi ka shiga aljanna ba tare da hanyar malami ba. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi ka shiga aljanna Dole sai ka bi hanyar Allah da manzon Allah. Ba yadda za a yi ka bi hanyar manzon Allah, ka bi hanyar Allah, dole sai ta malami. Dole. Allah ya hana a samu addininsa, a samu bauta mashi bauta ta hakika, sai dai ta hanyar malami ya zauna ya karanta maka littafin Allah, ya karanta maka sunnan Annabi Muhammadu. Ko da shi ya samu kansa ba zai iya yin aiki yadda ya kamata ba, sai dai kai za ka iya shiga aljanna ta hanyar shi. To duk wanda zai iya maka hanya aure, hanyar arziki, ai bai kamata ka zage shi ba, ko da in dai kai dan ƙwarai ne, ko da ya dan saba, ballantana wanda ya zama hanyar shiga ka aljanna. Mun sani sarai ba wanda zai shiga aljanna ba tare da suratul Fatiha ba. Dole sai ka karanta suratul Fatiha a cikin sallah. Sai dai wanda ya samu garabasa aljanna, ya musulunta a yanzu, sai mutuwa ta faɗo mashi, to wannan dan aljanna ne, kaga ba tare da karatun Qur'ani ba. Amma mu yanzu haka muke, mun riga mun girma. Dan haka ba yadda za a yi mu ainihin shiga aljanna sai ta hanyar malamai. Dan haka ma Allah tabaraka ta'ala ke cewa Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, malamai sun shaida cewa babu abin bauta bisa cancanta sai shi, kuma sun tsaya da adalci. Lalle ba wani abin bautawa bisa cancanta sai shi. Lalle Allah shine mabuwayi kuma gwani. Nan da Allah ya tashi kafa shaidun kaɗaita shi da bauta, sai ya sa shi ne na ɗaya, sai ya sa mala'iku su ne na biyu, sai ya sa malamai su ne na uku. Malamai sai aka haɗe da annabawan Allah da manzanni gaba ɗaya, sun zama wuri guda a wajen shaidar Allah shi kaɗai ake bauta ma. In ba dan malamai ba, za ka kuma kana bautar gumaka ai. Shi ya ce malami in dai ba mushriki ba ne, to in ka kuskura ka ce ka zage shi. Ya ku matasanmu na arewa, mazanmu da matanmu, ya ku matasanmu na arewa, mazanmu da matanmu, ya ku 'yan siyasa, 'yan siyasar da suke akan mulki da ma waɗannan lam yadkhuluha wa hum yatma'un, waɗanda ba su ma shiga siyasa ba tukuna, ba su kawai mulkin ba, amma suna tsammani. Hattara ku da taɓa malamai. Ko da kaga malami yana da wani abu na nau'in saban Allah, taɓa shi a gare ka ba zai rasa hatsari ba kamar taɓa mahaifinka. Ka kusan mahaifinka ko arne ne mai bautar gunki, ka ci mutuncinsa, wallahi kare ka ta ƙare. Ballantana malami, wanda malami darajar ta lullunka darajar uba da uwa. Uba da uwa ba su zama sanadiyar shigar ka aljanna sai idan sun yi aiki da aikin malami, sun koyar da kai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Al-imamu Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad sun yi kai da wani hadisi ingantacce ga ya kamar haka. Abu Dauda yake cewa daga Kasir ibn Qais, ya ce shi Kasir ibn Qais ya ce yana zaune tare da Abu Darda'i, babban sahabin nan, a Dimashqa, cikin masarautar Dimashqa. Sai wani mutum ya zo mashi, ya ce, Abu Darda'i ya ce, "Eh, na zo maka daga Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takanat, na ji labarin kana karanta wani hadisi kace daga manzon Allah ya ka samo shi. Ban zo maka dan nemo wata buƙata ba, wannan hadisin shi ya kawo ni. Lisa wata hiya daga Madina zuwa Dimashqa kilomita nawa ne? Lisafa ka yi gogulin ka ce musafa tsakanin Madina da ainihin Dimashqa kilomita nawa ne." Haka wannan bawan Allah ya tashi dan ɗai ya samu Abu Darda ya gaya mashi wannan hadisi. Abu Darda ya ce, "Eh, manzon Allah ya ce duk wanda ya kama hanya yana neman ilimi a cikin wannan hanyar, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗora shi akan hanyoyin shiga aljanna ba guda ba." Ɗaya kenan. Sannan mala'iku sukan yi saranda su, kamar irin yadda soja zai sare maka ko ɗan sanda ya sare maka, to haka mala'iku suke shimfiɗa ainihin fuka-fukansu don ainihin yarda da girmamawa akan abin da yake nema. Na biyu kenan. Malami, duk wani abun da yake cikin sammai da wani halitta da yake cikin ƙasai suna nema mashi gafara Allah, saboda waccan aya da aka ce akwai malami mai ɓanna. Kana nan kana wauta, malaman nan kaza ne, malaman nan kaza ne, alhali halittun da ke cikin sammai da halittun da ke cikin ƙasai gaba ɗaya suna nema musu gafara Allah. Kai dan Allah, wannan ya za a yi a ce al'umma su yi albarka?
Ka ja da irin wannan mutum da manzon Allah ya gaya mashi irin wannan magana. Suna nema mashi gafara Allah, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Annabi ya ce, kai na huɗu ma, hatta kifi a cikin tsakiyar teku suna nema ma malami gafara Allah. Abu na biyar, fifikon malami ga mai bauta jahili kamar fifikon wata ne a tsakanin sauran tauraro. Abu na shida, malamai su ne magada annabawan Allah. Annabi ya ce ai annaba ba su bar gadon kuɗi ba, ba su bar gadon dirhami ba, sun bar gadon ilimi ne. Duk wanda ya yi riko da shi ya yi riko da rabo mai girma. Waɗannan wannan ɗan takaicen taƙaice a ce kamar one over thousand na darajar malami na ɗan tsakuro maku a cikin ayoyi kaɗan da ƙwayar hadisi ƙwaya ɗaya. Yanzu wa'innan mutane anya ya cancanta wani musulmi ya buɗi baki ya zage su? To idan malahin sun kai, ƙila ma su makka da hannunka yana nema masu gafara Allah. Kai ne zuciyarka ce bata fahimta ba, amma gangan jikinka da rigarka da hularka suna nema da wayarka suna nema masu gafara Allah. Kaga an yi gaba an baka. Kuma annabi ya faɗa, Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina, na yi mashi shela da yaƙi. Don haka ya ku matasan 'yan siyasa da dattijan 'yan siyasa da waɗanda suke zaɓe ya kashe su da kuma waɗanda suke tsammanin su burge duniyar kafurai, su burge duniyar karuwai da 'yan daudu, su zagi malaman addinin musulunci, to ku sani kun makara. Kuma na rantse da Allah, nadama kam sai dai in kun tuba, amma dai nadama sai kun yi ta. Wannan tabbas. Magani shine ku tuba, ku hito ku janye. Kun taɓa bayan Allah. Ba yadda za a yi a yi sallah in ba malami. Kai, to wai ya za a yi a yi addini ba ta hanyar malamai ba jama'a? Babu. Wa'innan da suke wato saboda ainihin 'yan siyasa suna da wani abu, wato suna son sai sun raba al'umma da malamai, saboda malamai kaɗai ne, malami ne kaɗai yana fama da talauci, amma yana da gwamna aboki kaza, yana da shugaban ƙasa aboki kaza, amma ya murji idanunsa ya huɗu gaskiya, to sai malami. To da haka ya za a yi waɗannan mutane ba su yi to su gai gaskiya a raba su da al'umma? Shine a dinga zagin su da yara, wai da mata. Wai na ga wata mata ta sa hoton Daurawa. Kai, wato sai na ji kamar zuciya za ta fashi. Wai yarinya ce wai ta sa hoton Daurawa ta wa Daurawa raddi. Na ce lalle an shiga uku. Na ce amma ba abin mamaki ba ne, tun da mutane har annabawan Allah sun kashe, ballantana Daurawa. Ɗabi'a ce ta mutane. Rashin sanin ƙimar abu da kuma rabon halaka na sa mutum ya kutsa ma halaka. Allah ya kiyaye. Don haka malamai suna nan, mutane suna ta kira akan ya kamata, ni dai ba san iyaka waɗanda sun kira ni ba, cewa malamai su zo su zauna da shugaban ƙasa da sauransu, a je su ba shi shawara a cire, a dawo da tallafin man fetur da aka cire, wanda ya zama sanadiyar fitina. So nawa muka yi magana akan sha'anin tallafin man fetur ɗin nan? Shi ho yaron zamani da ainihin ɗan siyasa mugu, shi title ɗin, title kawai zai karanta, ba zai tsaya saurari huɗu ba, ba zai tsaya saurari ma jawabi ba, kawai sai yake mutum hukunci. Cewa malamai manya su je su ainihin tambayi abin su gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, ya rage man, ya mai tallafin man fetur, a ƙara darajar abin naira, a yi kaza, a yi kaza, za a samu haƙƙi. To ai malamai suna nan suna yi. A yanzu haka malami 300 da wani abu da kusan 30, malami 130, ba 300 ba, malami wajen 130 da wani abu suka halarci, sai suka yi kwana kusan 3 a Abuja. Su zauna da wannan jami'in tsaro, su zauna da wannan minista, su zauna da wannan, su zauna da wannan. Tun suna su 130 aka yi ta rairayewa har suka koma su kama 50, har aka rairaye yanzu sun koma su shida.
Waɗanda an kafa wani kwamiti mai bala'in ƙarfi na wasu ƙarafan farfesoshi da za su zauna da gwamnati don a wa tukar hanci, saboda ƙasarmu ce, idan ta lalace kowa lalace. Amma yara suna nan suna zagi. To ni ma na faɗi wannan magana ne dan na je sun ɗan buga, amma bai kamata in faɗe ta ba saboda sirri ne, abinda muka yi sirri ne. Amma dan in ɗan buga ma wa'innan yara marasa kunya mazansu da matansu, da 'yan siyasa marasa kunya mazansu da matansu, wa'inda Allah zai rasan mu nasara. Duk wanda yake zai zagi malami, wallahi Allah ya rasar da shi daga a wajen nasara. Don su sani cewa malamai suna aikin su. Na ji wani malami ɗan Khalif Tu'rab, ɗan Khalif Tu'rab, tare da dukkan girmamawa. Kusan Khalif Tu'raf, Khalif Tu'raf shine saba ma sauran al'umma, kai ko sai ka hito, sai tauraruwarka ta hito. Yawa, shine Khalif Tu'raf. Fir'auna yayi wannan ai, ya kakkasa mutane sai ya raba su, sai ya hito shi. Na je na magana wai da an zo an nemi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a zo a ce mashi yanzu ayi kaza, ayi kaza, a nemi waye, a nemi waye. To wannan mitin da aka yi na malamai 130 da wani abu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi din yana ciki, yana ciki, domin ya aiko ɗansa Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi, da shi duk aka yi wa'innan kwanakin gaba ɗaya, kuma na cikin wanda suke yake wakilta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ɗariƙun Ƙadiriya, ɗariƙun Tijjaniya, ƙaɗe batan bilati sina, ba wanda bai wurin. Ƙungiyoyin Ahlus Sunna kaf, ba wanda bai wurin. Yan salafiya da ake salafiya suke bambanta tsakanin izalar salafiya, kowa yana wurin. To duk wanda ya zagi malaman da suka je suka yi mitin aka yi masu ƙarya, to ya san ya zagi malamansa. Dan in ɗan ɗariƙa kake, to malaman ɗariƙa ne suka je wajen. In ahalin sunna kake, to malaman sunna ne suka je wajen. Ɗariƙa kowace iri kake, izala kuma kowace iri kake, ta Kaduna kake yi, tare da shugaban ƙungiyar Kaduna ne, abin Kaduna ne gaba ɗaya. In kuma ta Jos kake yi, tare da shugaban ainihin na Jos ɗin ne gaba ɗaya. In kuma salafiya ne kake yi, to tare da su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo an kai, ba sai na gani ba, tare da su Bunu Usman. Bari in ba su su biya sun isa. Wato mutane ƙarya, wai kawai daga an gaya musu ƙarya, wai da kalla, wai an ba mutane wai naira miliyan 16 shida, sha shida shida, sha shida shida. Ni ma ne yanzu na karɓo ta naira miliyan 16. Jama'a, kowa ya tura akawun ɗin shi. An ba naira miliyan 16, ga katangar masallacin ta naira miliyan 1. Allah dai ya taimake mu, mun kusa gamawa, don yanzu an gama sayan kayan aiki. Zan je in har a midiya, kunya kunya, ina jin kunya in sa talla a midiya saboda katangar naira miliyan 1.500. Alhali mu wannan masallacin shine ya tallan Muslim Muslim na ƙuna bakin wake. Ashe kenan da tallan Muslim Muslim da muka yi a wannan masallacin na ƙuna bakin wake, kuɗi muka ansa, ba yadda za a ce katangan masallacin ta waɗi na naira miliyan 1.500 a ce mu kowa muna sa social media allazi wahidun. Mutane akwai rashin sani ya kamata, akwai rashin sanin ya kamata. Allah ya kiyaye. Abu na ƙarshe shine, da kusa ƙarshe shine, ana ruwa, magana batun petrol. Jama'a, ku shigo masallaci, sai a ƙara matsawa. Ku shigo masallaci, ku shigo masallaci, a ƙara samu da koda tsaho biyu, ku dan ƙara matsowa. Ana bayani akan a cire tallafin man fetur, a dawo da tallafin man fetur. Idan kun lura, tun lokacin da aka cire tallafin man fetur, ban fara bayani akan shi ba, sai dai na ce a yi hatara, amma ban fara bayani akan hatsarin cire shi ba sai da na ga cire tallafin bai yi amfani ba. Na ga bai yi amfani ba, a zahiri bai yi amfani ba. Amma ni a nawa, ai shi ke yanzu a daina magana kawai, a daina magana. Cire tallafin man fetur ba shi bane matsala. Ku saurara ku ji da kyau. Cire tallafin man fetur ba shi bane matsala. Saudiya babu tallafin man fetur. Man fetur ɗinta Tun lokacin da aka cire tallafin man fetur mu anan, su tun lokacin man fetur yana ainihin naira 500 da wani abu. Tuni kwatankwacin naira 500 da wani abu. Amma me matsalar mu, bambancin mu da Saudiya? Su shugabannin Saudiya suna yin aiki ne, suna yin aiki. Mu ko shugabannin mu suna kwashewa. Wannan kawai shine bambancin mu. Albashi, mafi ƙarancin albashi a Saudi Arabia, mafi ƙarancin albashi ga 'yan ƙasa a Saudi Arabia shine riyal 4,000. A wannan 2024, riyal 4,000 shine mafi ƙarancin albashi ga ɗan Saudi Arabia. Riyal a yanzu jiya abinda take naira 420. Don Allah wani cikin ku ya buga mani naira 420 sau 4,000, ku gaya mani nawa kenan. Shine mafi ƙarancin albashi a Saudi Arabia, amma ba tallafin man fetur. Ga shi ne yanzu shekaran jiya ko jiya ne wai an yi ƙarancin albashi wai naira 70,000.
1,680,000.
1,680,000, ku kuka faɗa ba ni ba. Ƙasar ku an cire tallafin man fetur da bala'i da ƙungiyar ƙwadago da waye, ƙarancin albashi naira duk ɗari nawa shin? Naira 70 ko naira 70,000? Naira 70,000. An cire tallafi a Saudi Arabia, mafi ƙarancin albashi naira 1,680,000 shine mafi ƙarancin albashi. Haka gaya man cire tallafi zai yi tasiri ga talaka. Shi ni tun lokacin da aka ce an cire tallafi sai na fantsama da bincike a duniya, na gano shi wai ƙasashe ne suka cire tallafi. Sai na ga Saudi Arabia, na koma ƙasar mu ta Saudiya, aka ce da tun wannan lokaci mai naira 500 yake lita, kwatankwacin kuɗin mu naira 500, amma ho mafi ƙarancin albashin su naira 1,680,000 a 2024. Saboda haka ya ku matasa, ya ku al'umma, ku zargi gwamnatin ku da rashin yin aiki da dukiyar ƙasa ko kuma da yin aikin da bai dace da dukiyar ƙasa ba. Kawai ba a yi maku aiki, su suke cin kayansu. Kuma mun gode mai 'yan majalisa da na ji labarin an ce sun ainihin raba albashinsu sun bayar dan ci gaban ƙasa. Mun gode muku, Allah ya baku kyakkyawan sakamako da alkhairi. Saura sanatoci mu ji, saura gwamnoni, saura shugaban ƙasa da mataimaki, a zo a yi aiki. Wallahi wannan tallafin da aka cire, da ainihin za a yi aiki da shi ko, wallahi da kwata-kwata ba ma za ka ji raɗaɗin komai ba, komai ba za ka ji ba. Yanzu ɗan Saudiya yake kukan yunwa? Ɗan ƙasa mafi ƙaranci, minimum, mafi ƙaranci miliyan 1. Kai yanzu don Allah, ko injiniya na aka ba miliyan 1 dubu ɗari takwas da dubu ɗari shida tamanin duk wata, ai dole zai bari sa wannan hular, dole je Borno ya nemo me suna wannan hular ta Borno ta barai bari, ya nemo ta 50,000 50, ta 50,000 50, ya dinga sa. Matsalar gwamnatotanmu da na jihohi da na ƙasa, tsakani da Allah ba su son mu, mu talaka ba su son mu. Sun mai da mu kamar ragunan turka. In lokacin siyasa ta tashi, su zo su kawo mana siyasa mai hatsari, mai ta zagin junanmu. Tana gamawa ta ce to ku je sai an sake dawowa kuma. Wannan kawai shine abu na kusa da ƙarshe, shine ba mai zanga zanga ba, ita kama bai yarda ba. Bari in kawo muku wani hatsari ƙwaya ɗaya banda duk hatsarurrukan da muka ambata baya. Wannan ban taɓa faɗa shi ba, yau zan faɗe shi. Idan 'yan ƙasa suka saba kifar da gwamnati ta hanyar zanga-zanga, to wannan ƙasa gwamnati ba ta sake tsayuwa. In 'yan ƙasa da an wasu ƙiris su hito kan titi su kifar da gwamnati, to ba wani duniya wanda zai zama shugaban ƙasa wanda bai ƙiris ba. Ko ku kawo mana shi. Annabi dai Muhammadu ya gaya mu mutane, ya gaya mana mutane, ya ce kullu bani adama menene? Khata'un wa khairul khata'in tawwabun. Duk ɗan adam gaba ɗaya mai kuskure ne. Saboda haka ba yadda za a yi ku samu shugaban ƙasa wanda bai da kuskure. Wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. To idan aka ce 'yan ƙasa sun saba da kawar da gwamnati Ta hanyar hayaniya. To ita wannan ƙasa ta shiga uku. Shi yasa kaga Sudan ta shiga uku. Yanzu Sudan daga Albashir zuwa yau, shugaban ƙasa nawa an kai? Ku za ku faɗa. Wannan ƙasa tamu, wannan gwamnati tamu, kar ku manta, ba wata gwamnati take da makiya irinta saboda Muslim Muslim da aka yi. Kuma wa'annan da aka kayar akan ƙuri'an Muslim Muslim suna nan sun ja baka fiye da bakan da suka ja a lokacin zaɓe. Sai sun rage yawan mu arewa, sai sun karya mu, sai sun fatattaka wancan area da ta kashe su, domin area kudu ta kayar da 'yan adawan Muslim Muslim, koko area arewa ta kada su? Area arewa ta kashe su ko? To magana ta ƙare, sai sun gama da ita, domin gobe ba za a sake wannan gangancin ba. Bari ƙara gaya muku, ba magana ba ce da ya kamata a faɗa a kan mimbari, amma zan faɗa. Yawmu nahis, yawmu ayyamun nahisatin da ainihin ƙungiyar kan ta fara gani a Najeriya, da maƙiyan addini, da wanda ya ce ko Sultan Tinubu yasa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, sai sun kada shi, sai sun yaƙe shi. To rana mafi baƙin ciki a gare su, radda aka rantsar da shugaban ƙasa da Ƙur'ani, aka rantsar da mataimaki da Ƙur'ani, ranar Lahadi babu ainihin wato shugaban ƙasa a coci, babu mataimaki a coci. Ranar Juma'a da shugaban ƙasa da mataimaki suka yi masallatai. Wannan shine rana mafi baƙin ciki a gare su, kuma sai sun rama. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Balantana kun daga kara. Abu na ƙarshe, ni na hi goyuwan bayan ainihin fati na matasa da a madadin zanga-zanga ku zo ku rushe ƙasarku, ku rushe masallatanku, ku rushe cocinanku, ku rushe gadoji, ku rushe bankuna, ku rushe kotuna, ku rushe dukkan gida gine-ginen gidan-gidanku, ku rushe kasuwanku, garuruwan ku zama empty, kamar yadda Khartoum ta zama empty, kamar yadda garuruwan Syria suka zama empty. A madadin haka, to ku bar kayan ku, naku ne, ba na gwamnati ba, ku ne da su. Asibitocin ku bar su, komi naku ku bar shi gaba ɗaya, makarantu duk ku bar su. Ku yi shirin ƙwace ƙasar, komi naku yana nan. Sai ku jagoranta ta hanyar kafa fati na matasa. A madadin ku hito a kan titi a halaka ku ko a kashe ku, to ƙara ku daure ku kafa fati na matasa. Amma kuma fati na matasa, ku gyara siyasar, ku kame bakin ku, domin magabata 'yan siyasa suka gabata sun koya ma ainihin 'yan ƙasa mugun harshe da miyagun kalmomi. A wata rana za mu fayyace bayani akan haka. Yanzu hatta wa'annan yaran da suke da awaza su yi fatin siyasa sun fara miyagun kalmomi hakan malamai. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.